Aka ce taƙiyya, ana nufin mutum ya ɓoye wani abu, ya bayyana wani abu. Ma'ana ga abu, misali ga zahirin abu ko ga abin da ke zahiri ƙarara, to amma sai ka ɓoye wani abu ka bayyana wani. Wani shi ne ma'anar taƙiyya a lugha, ma'ana a ɓoye wani abu, a ɓoye wani abu. Idan muka tafi ma'anar taƙiyya a istilahan, wato a wajen malamai, ana nufin mutum ya ɓoye wani abu ya bayyana da wani abu saboda tsoron imaninsa, ko kada a kashe shi, ko kuma kada a cutar da shi. Imam Ja'far alaihi salam yana cewa taqiya dinuna wa dinu aba'ina, wato ita taqiya addinin mu ce, kuma ita ce addinin iyayenmu. Ka ke da idan muka ɗauko tun daga kan mahaifin Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam har ta kawo kan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ta zo kan annabawa tun daga Annabi Isa zuwa Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, har zuwa kan Annabi Adam alaihi salam. Kamar da Imam Ja'far as-Sadiq ya nuna, addinin mu ce, ma'ana a kan ta muke, kuma iyayenmu ma da kakannin kakanninmu a kan ta suke. Abin da nake son mu fahimta a cikin wannan magana ta Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam shine, da ba dan imamai suna yin taƙiyya ba, da ba dan imamai suna yin taƙiyya, ina ta maimaita ka amanta, wallahi da yanzu kila babu musulunci. Saboda ne, saboda mun samu la'anannu Banu Umayya tun zamanin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da suka yi ta ƙoƙarin sai sun lalata addinin nan, sai sun rusa addinin nan, sai sun kawo ƙarshen addinin na musulunci. To amma ba za su yi rusa addini ba, domin addini na Allah ne. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kulli walau kariha al-kafirun. A wata aya, a wata ayar kuma walau kariha al-mushrikun. Kai malam ma malam hafizahullah yana karawa walau kariha al-munafiqun, wato ko da munafikai su ki, addinin Allah sai ya tabbata. Da ba dai imamai suna ɓoye, ma'ana ga zahirin addini, idan suka zo suka ce ga abin da ya kamata a yi a addini, ba za a gamsu ba, ba za a yarda ba. An fi son abu wayancan lalatattun, wayancan rubabbun Banu Umayya. To sai imamai ga addini na gaskiya a tare da su, ina ba ta an gane, ga shiriyar a tare da su, to amma suna tsoron su bayyana. Idan su bayyana za a musu adawa, za a musu tawaye. Ya ta sa suke ɓoye haƙiƙanin musulunci da haƙiƙanin imanin da haƙiƙanin zuhudin da haƙiƙanin takawar da duk wani abu da Manzo Muhammad ya zo da shi. Suke ƙoƙarin ɓoyewa, suna bayyanawa amma mai da kaɗan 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 domin ka cutar da su. Domin da an gane cewa sun zo da musulunci saɓanin wanda Banu Umayya suke, to za a yaƙe su ne, za a kashe su ne, za a kama su ne a kai su kurkuku. To kaga kenan an samu matsala. Idan imami yana a waje, ma'ana baya a tsare, a gane wannan magana, yana waje yana yawo a cikin al'umma, yana da muhimmanci zaman shi yana taimakawa so 80. To idan aka kama shi aka tsare shi, za ba a samun rauni. Zama an fahimce? Ma'ana idan yana ga imami a cikin mu, misali kamar mana a yanzu, sai a yanzu gashi a cikin mu, to duk wani abu da ya taso wani na matsaloli, na problem, na fatawa, na wani abu da muka rikici, za mu koma ne zuwa gare shi domin shirin da. To idan ya kasance baya nan, yana a ɓoye, ko kuma an kama shi an halakar da shi, ko kuma an masa wani abu na cutarwa wanda baya iya yin mu'amala tare da mu 100%, wato 100%, kun ga an samu rauni. Ina ba ta fahimci. To wanda ta sanya imamai ko ce annabawa suke ƙwarin su yi taƙiyya ba don komai ba, domin su kare rayukansu, domin su sai birnin addini, wato su kare addini, domin kuma addinin ya tabbata inda ake son ya tabbata.
Bari ɗauko mana asalin yin taqiya ma a addinin musulunci. Manzon Allah ya bari. Mu saurara da Allah. Manzon Allah ya bari. Na sa ku ce, ah, to ta ina annabi ya taqiya? Mana ɓoye abu. Manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya fara taqiya a addinin musulunci. Inda ya taqiya tun lokacin da manzon Allah ya fara ibada, baya zuwa Ka'aba ya sallah, domin ya san akwai kafirai, akwai munafukai, akwai ƴan adawa. In ya zo ya bayyana addini za su cutar da shi tun farkon zuwan wahayi ko tun farkon bayyanarsa. Ina fata bance. A nan sai ya riƙa taqiya, manzon Allah ya riƙa taqiya. A gida zai tashi ya sallah, ya yi ƙiyamun laili, ya yi azkar. Kun ga bai fito waje ba, ko ya fito waje? Ina so amma magana, ya fito waje? Bai fito waje ba, zahiri ƙarar ya nuna addinin musulunci. A ɓoye yake a gida, daga shi Imamu Ali suke salloli cikin dare, su yi ibadoji, su yi azkar, su yi tasbihi, su yi istighfari, shi da Imamu Ali a gida. Kun ga shi ya fara ɓoyewa. Kai ƙarshe ma da ibada ta yawa, manzon Allah sai yake gani idan ya zauna a gida kamar zai iya samun misali na ƙasu kamar ibada yake da ibada wacce yake yi. Me yayi? Sai ya tashi ya bar gidansa, ya ƙaurace ma iyalinsa da ƴan uwansa, inda ya je tare a farin guri, ana ce gurin kogon Hira. Kan mu manta, a nan mai manzon Allah ya yi, amma saboda munafici da 'yan sunna sun fito da gaskiyar haƙiƙanin addinin musulunci. Da manzon Allah ya bi gidan shi da iyalinsa ya taho kogon Hira, duk ɗan suna ya san wannan. Ba da duk masu mazhabi na Banu Umayya sun san wannan magana. Mu ma mun sani. Da ya taso daga gidansa ya zo tare a kogon Hira. Da Allah jama'a, me yake a kogon Hira? Ai magana a ba da sa, me yake a kogon Hira? Ba ibada yake ba? Ibada ko? Anan ya fito zahiri cikin kafirai a Ka'aba, cikin gumaka, ya zo ibada, ya zo ya bayyana ibada shi anan? Bai ba. Sai ya ɓuya, sai ya ɓoye, sai ya makale a wani guri, ya fake inda ba za a gan shi ba, ya je zauna yana ibada. To kun kenan anan lokacin da manzon Allah ya yi wannan ibada tana nuna cewa ya ɓoye wani abu da bai ya san a gan shi yana yi, domin kada a cutar da shi, domin kada a azabtar da shi, domin kada a hana shi, domin kada a sa masa wasu matakai da za su kuntata masa. Sai ya gudu ya ƙaurace, ko kuma sai ya canza guri inda ba za a gan shi ba, ya je ya tare yana ibadarsa. Lokacin da aka aiko mala'ika Jibril da wahayi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo kafin ya fara bayyana addini ƙarara na da'awa a to zuwa ga musulunci. Ya ji tsoron, to yanzu idan na zo na ce musu ni manzon Allah ne, anya za su yarda da ni? Kafin fa zai bayyana. An ce manzon Allah sai fara tare ƴan uwansa na kusa, inda Allah ta gaya mana wa anzir ashiratakal aqrabi, inda manzon Allah ya fara tare ƴan uwansa na kusa. Kun ga bai fa fito ƙarara ba zuwa ga al'umma ya ce ku zo ku a shi addinin musulunci, a'a, sai ya fara tare ƴan uwansa makusantansa na kusa, inda ya ce musu, ai kusan ko ni wane ne? Suka ce ƙwarai manya da kai al'amin ne amintacce. Ya ce ai kusan ko wane ne? Ya ce ƙwarai manya da tabbas kai ɗan uwanmu ne, kuma tun da kake kai ba taɓa ƙarya ba. Shi yasa muke ce maka ma sadiq masduq, muke ce maka mai gaskiya abun gaskatawa, kuma muka ambace ka da al'amin. Sai ce to yanzu idan za ba ku labari cewa a bayan wannan dutsen da Jabal Abu Qubais, in zan ba ku labari cewa akwai runduna ɗaya tana nan gab da za ta shigo cikin Makka ta yaƙe ku, ta kama ku, ta kashe ku, in na ce muku akwai da za ku yarda da ni? Suka ce ƙwarai tabbas mun yarda da kai ya Muhammad. Sai ce to daga yanzu Allah ta'ala ya aiko ni in zama manzo a tare da ku. A nan take Imam Ali shi ne da fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A inda Abu Lahab kafiri Yana daga cikin ammomi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kawai sai ya tashi yana buɗe baki sai ya gaya manzon Allah wasu munanan kalamai inda yake ta tabballak, a'udhu billah ya Muhammad. Ma'anar tabballak kalma ce ta muni, kalma ce ta ɓatanci, kalma ce ta wulaƙanta da tozartawa. Sai ke cewa inna ma jama'atana li hadha, dama saboda wannan ka tattara maka haɗa mu a nan gurin, to ba za mu imani da kai ba. An ce Abu Lahab sai ya tashi ya kakkaɓe rigarsa ya taho gida yana faɗa, Muhammad ya ɓata musu. An ce kafin ya ƙaraso gida sai ga raddi daga wajen Allah, aka aiko mala'ika Jibril, inda mala'ika Jibril ya zo da sura ta tabbat yada abi lahabin wa tab, wato Abi Lahab tabba ya taɓi kuma ya halaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa bata amfane shi da komai ba, wa ma kasab, da abin da ya aikata. Sayasla naran, Allah ta'ala ya ce zai shiga wuta za ta lahabi, ma'abuciyar ƙuna, wa imra'atuhu, da shi da matarsa, amma da ta haka mai ɗauko icce ta ɗora ko ƙaya ta ɗora akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ta cutar da annabi. Fi ta hablu min Masad, tana saboda tana ɗauko habal abin cutarwa kamar ƙaya ko dutse ko dai wani abu ya cutarwa min Masad ta ajiye akan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da nake son magana a nan gurin, manzon Allah ne kafin ya bayyana ga al'umma ma sai da fara tafiya, ina ƙoƙarin da ya bayyana sun ya fito ya ce direct ga abin da ya kawo shi cikin su ne, ya zo da sako. Sai ya fara bin mataki da farko na ƴan uwa, sannan daga baya zo cikin al'umma bainan nasu zahiran ƙarara ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Wasu suka amsa, wasu kuma suka bijire. Bayan nan lokacin da manzon Allah ya fara da'awa zuwa ga addinin musulunci, an samu ba'arin sahabbai da suka yi taƙiya saboda za a cutar da su. Wasu kuma suka ce a'a, su ba za su yi ba, sai dai a yi musu duk abin da za a yi musu. Su ba za su yi ba, su kore musuluncinsu, za su bayyana musuluncinsu ƙarara, sai dai kafirai su musu abin da su yi. Da farko mun samu shahidai na farko da aka fara samu a musulunci. Akwai Ammar bin Yasir, akwai Sumayya. Wa'annan suna da ɗaya daga cikin kokon kusan ma su ne manyan shahidai da aka fara samu a musulunci, waɗanda an zo aka yi ƙoƙarin su yi ridda su koma zuwa ga addinin kafirci a wancan lokacin, suka ce su ba za su iya. Aka kashe Ammar bin Yasir kuma aka kashe matarsa Sumayya, wanda waɗannan dukkanin su shahada suka. To amma kafin a kai ga kai yanzu, an yi kafirai sun yi ta ƙoƙarin a daidai lokacin su kashe duk wani wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su Ammar da Sumayya. Sai aka samu wani sahabi shi ma an yi ƙoƙarin a kashe shi, suka ce idan har bai yi ridda ba, in bai bata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, to za su kashe shi. An ce sai faɗo ta kalma ta rashin jin daɗi game da addini, wanda ta sa wannan kalmar da ya faɗa ya ridda. Yana faɗa sai ya rugo da gudu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana zuwa ya faɗi gaban manzon Allah yana kuka, yana ɗiba ƙasa da yashi yana zuba a jikinsa, yana burgima gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce me ya faru ne? Sai ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, da wane da wane da wane da wane ka san cewa kafirai sun tare ni, suke ƙoƙarin sai sun kashe ni, suka zara takubbuna da masu za su kashe ni idan har ban yi ridda ba, idan ban faɗi wata kalma ta ɓatanci gare ka ba. Ni kuma na ga da su kashe ni, sai na wasu kalmomi marasa kyau a bisa addinin musulunci. Shi ne yanzu na taho gurinka, na zo in tuba in gama abin da ya faru. An ce yana faɗin haka sai ga mala'ika Jibril an kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saƙo. Sai ga aya Ayar ita ce, man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda ya kafirce wa Allah bayan da can ya yi imani, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tursasawa amma zuciyar shi tana cike da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun alim. Anan dai a taƙaice, tunda wannan kamar an yayi ne ba ma'ana ya faɗo wani abubuwa ne domin tursasa shi da aka yi, ya ɓoye ma'ana a zuciya na da imani. A fahimci magana dawa na ce ne ɓoye wani abu ka ɓoye wani abu. To a zuciyar shi akwai imani a tare da shi. Sai ya ɓoye imanin shi, sai ya bayyana wani abu akasin abin da yake a zuciyarsa. Da ya zo ga manzon Allah ga abin da ya faru, mala'ika ya zo inda aka wanke wannan sahabu, tunda yayi ne ba bisa da gangan ba, yayi ne bisa tursasawa. Lokacin Annabi Musa alaihi salam, idan ba a manta ba, ai Fir'auna ya taɓa ƙoƙari ne ya sa a kama Annabi Musa a kashe shi. Mun san wannan. A daidai lokacin da wasu mutane guda biyu, ɗaya ɗan ƙabilar Annabi Musa, ɗaya Baƙibɗe ɗan ƙabilar Fir'auna, suka zo suna ɗan kace da suna tattaunawa, suna faɗa. Ɗan ƙabilar Annabi Musa shi ya tsokana, sai Annabi Musa sai ya zo ya raba. Yana zuwa zai raba faɗan nan, yana taɓa ɗan ƙabilar Fir'auna, sai faɗi ya mutu. Shi ko ɗan ƙabilar Annabi Musa ɗin ya samu ya gudu bani Isra'ila. Bayan kwana ɗaya kwana biyu sai aka ga wani mutum a mace. Aka zo ana bincike wa ya kashe, ba a samu wanda ya kashe ba. To bayan kamar kwana biyu sai Annabi Musa ya zo yana yawo a cikin dare cikin garin Masar. Sai ya ƙara ganin wannan mutumin wanda ya je kenan ko shekaran jiya ya kama suna faɗa. Annabi Musa alaihi salam da ya zo sai ya ji tsoron, to a jiya ko shekaran jiya na kama da Baƙibɗe da bani Isra'ila suna faɗa. Na taɓa Baƙibɗe ya mutu. To yau kan in sake taɓa wani Baƙibɗa, wato ɗan ƙabilar Fir'auna. Sai ya taɓa ɗan uwan shi bani Isra'ila, sai ya ce kai innaka lagawiyyun mubin, kai ba ka ji ka bai taurin kai. Taɓa wannan bani Isra'ila da zai yi, shi ma sai ji kamar me, kamar za a kashe shi, saboda ƙarfi na nubuwa da mu'ujiza irin ta Annabi Musa alaihi salam. Wannan ta sanya sai shi wannan ɗan bani Isra'ila sai yake cewa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, in turidu illa an takuna jabbaran fil ard wa ma turidu an takuna min al muslimin. Ni ma kana son ka kashe ni kamar da ka kashe wani rai jiya? To dama Fir'auna ya sa an yi yekuwa, an yi shela a cikin gari, jiya an kashe wani bawan Allah Baƙibɗe, ana bincike waye wannan kisa. To kuma yau an waye gari wani daga cikin mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila, ya alaƙanta kisan da Annabi Musa, ya ce shi wannan kisa. A nan sai Fir'auna ya sa aka yi kuwa a gari, inda aka ce a je a kamo Annabi Musa a kashe shi. Sun haɗu a majalisa, a fada, a fada ba ta Fir'auna, ana cikin mitin. To ashe a cikin fadar akwai wani bawan Allah salihu, mumini, mai imani, mai taƙawa, mai zuhudu, musulmi ne wanda shi baya bautar gunki, Allah kaɗai ke bauta, amma ya ɓoye imaninsa. Ina fata an fahimce. Ya ɓoye imaninsa domin in ya bayyana imaninsa a wajen Fir'auna, Fir'auna zai kashe shi ne a azabtar da shi, ƙila ma ya kore shi daga fada. Lokacin da wannan bawan Allah ya ji ana ƙoƙarin a je a kamo Annabi Musa a kashe shi, sai ya saɗaf saɗaf ya bar majalisar, ya bar fadar, ya sirare ya gudu, bai tsaya ko ina ba sai gidan Annabi Musa. Yana zuwa sai yake bashi labarin ga fa abin da yake faruwa a fada, a majalisa, ana ta ƙoƙarin a zo a kama ka a kashe ka. A nan kankace mai Annabi Musa ya tattara ya nashi nashi, ya yi maza wuf ya ruga ya bar cikin garin Masar. To abin da nake son magana a nan, Taƙiyya fa ta wannan bawan Allah salihin ɗan majalisar Fir'auna da ya yi ta yi amfani ko ba ce ba? A yi magana ko ba ta yi ba? Ta yi. Wanda da a ce ya fito ya bayyana zahiri cewa shi musulmi ne, yana shi musulmi ne, yana tare da Annabi Musa, Fir'auna ba zai ƙyale shi. Fir'auna zai sa a kore shi daga fadar, domin ya zama masa matsala da barazana. Duk abin da ake yi akan irin Annabi Musa, kamar yana filin ɗin shi wani information ko wasu bayanai da ake kulla a majalisa a fada. Bayan nan bari da kisa ta Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, lokacin da wani daga cikin kalifofi na lokacinsa, wace sarakuna na lokacinsa, ina jin Mutawakkil, ɗaya daga cikin sarakuna na Abbasiya. Shi wani Mutawakkil an ce sai zamani, ina jin da Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, sai ya sa aka kama shi. Oke, Imamu Hassan Askari ne, afwan, alayhi salam. Ya sa aka kama shi. Bayan an kama shi, ya sanya aka tsare shi a prison. Da aka tsare shi a gidan yan bari, gidan prison, an ce cikin sati ɗaya, sati biyu, sai shugaban gidan prison ya zo ya gaya wa Mutawakkil, khalifa na lokaci ko kuma sarki na lokaci, ai wannan bawan Allah da ka kama ka kai shi prison, ka tsare shi gidan yan bari, ka tsare shi, ai yanzu gidan yan bari ta zama kawai duk yan shi'a ne a gidan gaba ɗaya, ya juyar da su. Kai ma me yasa za ka ɗauke ka kai gidan yan bari ka tsare shi? Ka san ko wa'annan mutanen. Mutawakkil yake gaya wa, ai shugaban mutum yake gaya Mutawakkil, khalifa na lokaci ko ce sarki na lokaci. Wannan labari da aka ba sarki na lokacin wanda ya kama khalifa, wanda ya kama imami na lokacin, sai ta sanya sai ce to abin da za a yanzu a ɗauko da gidan prison ɗin, daga gidan yan mara a ɗauko shi a kawo shi gidana. Aka ɗauko Imam Hassan al-Askari alaihi salam, aka ɗauko shi aka kawo shi gidan sarki. Ku ji wannan kuntatawa da wannan azabtarwa. A gidan sarki sai aka yi mai ɗaki, aka wace ƴar taga ƴar ƙarama. Ku ji maganar nan ba. Taga kamar misali nan makarantar jini ya ce nan gidan sarki, sai aka zo daidai inda ofis ne da masa a gidan nan, aka saka shi aka kulle, aka mai ɗan ƙofa inda zai dinga shan iska. Imami ba. Abinci idan an dafa sai dai a zo a ƙwanƙwasa ƙofa a miƙo mai ta taga. Ta taga ba za a miƙo mai abinci. A wata ruwa ma an ce akwai ɗan banɗaki amma ɗan ƙararrami. Idan lokacin arwala ya yi ko lokacin sallah ya yi, Imamu zai ce yana sa a bashi ruwa ya arwala misali. Na aka miƙo masa ruwa, ko me yake masa yi wani sarkin? Ko me yake masa? Zuwa yake ya zo ya haka ta tagan nan, ya zo ya makale kamar ta baya haka, ya haka ya zuro idan shi ta taga haka haka a hankali. Wai leƙen da yake, kun gane magana nan? Wai wace irin arwala yake? Ba gane bi ku? Wai wace irin arwala yake? Yana arwala irin tasu ta ƴan Banu Umayya ta sunna, ko yana arwala irin tashi da mahaifansa? Imam Hassan al-Askari kamar ya san me yake faruwa. Idan an kuma masa an ce arwala, maimakon ya yi irin tamu ta Ahlul Baiti domin ya zauna lafiya, a gane wani magana, arwala yake irin tasu, kamar da labari, kamar da kisa nuna irin tasu yake. Kuma an ce a gidan yan marin ma, a gidan yan marin a farko din, arwala yake irin tasu ta yan sunna. Amma wannan ba ta sanya ba sun juya, ina ba ta fahimta, sun bi shi. Ƙarshe ma sai ya daina irin tashi bai ɗaya. Farkon al'amarin yana irin tasu domin a zauna lafiya, kada a ce ya zo musu da sabon abu. Daga ƙarshe kuma da suka fahimce shi, da shi da su suka da suna yin abu bai ɗaya irin tamu ne da muke. Abin da nake son magana a nan gurin, kamar imami ko imama irin Ja'far Irin Hassan al-Askari alayhi salam, shi irin azabtawa da aka yi masa, da kuntatawa, da takurawa, da tsarewa. Prison ɗin ma bata ishe shi ba, yadda aka ɗauko shi aka kawo shi fada gidan sarki, aka mai ɗaki ɗan ƙanƙane ɗan ƙararrami, aka mai ƴar taga ɗan mitsitsiya ɗan ƙarama wacce zai dinga shan numfashi ta cikin. Ruwa ma na sha ko na arwala sai dai a miƙo masa. Kuma wai ana leƙen wai me yake aiwatarwa. In ya yi daidai da abin da suke yi to, in kuma yana ya san abin da suke su ƙara azabtar da shi akan azabtarwa da suke masa. Amma dole ba ta sa ba, ya juya baya ya bi da abin da yake. Bari mu dawo baya baya nan, farkon fitowar malam Hafizahu. Lokacin da malam ya bayyana, ina ba ta ana jina, malam da nan wani malam da Hafizahu yana zuwa ba sai ku zo ku shi'a ba, duk mun sani. Malam haka ne ko? Yana zuwa ba sai a zo a shi'a ba. Domin har kullum idan ka zo kana mai maganar da'awa, ana buƙatar ka ɗora mutane kan hanya ta farko wacce ƙwaƙwalensu za ta yi ɗauka. Da zarar ka zo musu da wani abu saɓanin abin da suke a kansa, to za su bijiri. Ƙarshe ne su bijiri, su ƙi yin abin da ake su aikata. Malam haka ne ko? To lokacin da malam ya zo, sai fara kira a zo a Muslim Brother. Ina ga haka aka ko? Malam haka ne ko? Muslim Brother. Lokacin farko ba zan manta ba da kun gan mu da hula matashi da kwawa, wata ja ta jihadi da rawani na jihadi. In ka gama inda ka gama da ƙasa asuwaki mu akan nan fa muna ta haka asuwaki wani kai ni ba ina asuwaki na ina da ya tsawon ya kusa raba hannuna wani duk wani da asuwaki wani ya tsawon nan wani farɗe ne mu ta haka mu ta haka wani sunna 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 da ɗan gajeren da mu iya nan kai ina ba da an yi ba duk mun yi da ɗan gajeren da mu iya ƙori ɗan gajeren da ƙasa asuwaki muna ta haka ana ta haka ga rawani haƙiya kyakkyakkyar rawani ga jan hula ta shahada. Ina ba ta an gani ga jan hula ta shahada. To gaba ne gaba ne muka barci addini sai malam ƙarshe ya nuna mana to a zo a yi tafiya irin tafiya ta Ahlul Baiti. Ana aka samu tawaye. Ina ba ta fahimta. Wasu suka bi tunu, a'a mu ba za mu bi shi'a ba, muna nan a halin mu na da ayi ake tafiya aka samu yan juhudi, aka samu yan Ibrahim Takanika, aka samu yan zahiriya, aka samu dai aka dinga samun bambance bambance da rigingimu a tsakanin yan uwa har zuwa yau. Abin da nake son magana, nake son mahallin shi na magana ta ita ce, idan kana son ka tsora mutane akan abu, ba rana tsaka ba ka zo ka ce ku zo ku kaza, a'a, ka fara tarbiyyantar da su, tarbiyya ta ruhi, tarbiyya ta imani da makamantansu. Saboda haka duk abin da ka kawo musu daga baya za su iya fahimta kuma su an gani su. To ina da tambayoyi da yake son tattauna a yau. Take da muke domin Allah a yau a zamanin yanzu ta kamata ba ta kamata ba? Ana jina ta dace ba ta dace ba? Dacewan ita ce mu da muke da'awa, mu da muke kira, kuma a za a ce mun zo mun nuna cewa ba a kan daidai suke ba karara, ina ga za a riƙa samun matsaloli ne. Inda kuma matsalar take da rigimar ko ce ba ta dace ba, kai ne kana akan daidai, kai ne kana akan shari'a, amma domin kada a cutar da kai, ko kana tsoron wani abu, ko kana tsoron wani makirci, ko kana tsoron kada a kore ka daga aiki, kuma ka zo kana biwa amawa, kana kuskure, kana shirme, kana arwala irin tasu, kana sallah irin tasu, kana azumi irin nasu, kana wane ne irin nasu, kana komai ibada irin nasu. To gaskiya domin Allah akwai matsala. Zan mana tambaya. Ana ji nan? Ana ji? Menene illoli a yau na yin taƙiyya? Ko menene advantage na yin taƙiyya a yau? Da Allah ina son amsa mana tambaya. So ina da amsar, amma ina son mu ji daga kanku. Idan ba da dama da Allah daga mana magana.
Menene illolin taqiya a yau? Ya ake shiru ana saurare na? Mana menene illolin? Mun san dai taqiya ka kawai ba kana yin shi'a, amma kina taqiya, kina tsoron ki bayyana kina shi'a, kike samu tsangwama. To menene illolinta? Menene advantage ɗinta a yau? Domin kuma zaka samu yana da advantage, yana da illa. Menene illata? Daga ƙarshe kuma sai in ga mana mafita bayan mun gama tattauna. Taso, tashi. Magana ne ke ɗauka ta ake a wannan. Ku tashi ku magana. Ku kuma ba ta musu. Ai. In dai an ji topic ɗin an gane me nake tafiya a kansa. It's simple answer. To za ka iya kuma. A yi magana don Allah mu je. Menene illolin? Mu fara illolin. Mu fara faɗin illolin.
To, illar ta dai kamar zai iya kasancewa kai da kake so ka aikata aiki irin na a'immatu Ahlul Baiti, ka zama mabiyin su. Ya kasance ka kuma ka karkata, ka koma kana aikata saɓanin haka. Shi ma zai iya zama kamar illa a gare ka.
Illa ce ma karara.
To shi kuma kamar amfanin ta idan ka ɓoye ɗin, dan ko zai idan ka bayyana zai iya haddasa muku wani ɗan misunderstanding tsakaninku, ko kuma ɓoyewar ta kai ya sa su fahimce ka lokacin da kai kuma za ka bayyana musu sai su fahimce ka kamar irin ta cikin ruwan sanyi.
Wata wata. To, kawo ne. To, zan mana tambaya. Yanzu to me mafita? Shi sa nace ina da tambayoyi, akwai tambaya guda uku zai gaba. Menene mafita? Menene mafita? Ina tambaya, menene mafita? Kai ne kana addininka, in dai ka da aqidarka, in dai ka yarda da addininka, to dan me zaka kana ɓoye ɓoye? Kana bin rubabbe wanda yake a karkashe. To kaga kenan kai ne baka yarda da addininka ba kenan. Na ɗauko mana tarihi tun daga kan annabawa, ta zo kan manzon Allah, ta zo kan imamai, har ta zo kan lokacin malam. Ga mu a yau. Haka ne ko? To menene mafita a yau? Dan Allah mu yi magana. Menene mafita a yau? Inna lillahi wa inna. Menene mafita a halin da muka samu kanmu yau? To mafita a nan, a saurara tunda kun kasa. Mafita a nan ita ce, inda kaga za ka yi addininka, a saurara don Allah, inda kaga za ka iya yin addininka babu tsangwama, babu takurawa, babu gallazawa, babu kuntatawa, to kai abinka. Da na fahimce na an fahimce ni? Inda kuma idan ka san idan ka yi akwai damuwa, akwai kuntatawa, akwai takurawa, akwai gallazawa, ka iya ɗan ɓoyewa, amma kada ɓoyewar ta yi munin da kuma kana barin addininka da gangan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana garin Makka, kafirai sun matsa masa. Ina ya tafi? Ina ya tafi? Madina ya tafi. Da ya je Madina ya samu dama ya addini sa ko bai ba? Ku magana, ya samu dama ya addini shi ko bai samu dama ba? Ya samu, amma a Makka ya samu? An takura masa, an kuntata masa, an gallaza masa, duk wani abu na a cutar da shi a Makka an yi shi. Wanda saɓanin Madina yana da ƙarfi, yana da fawa, yana da mabiya a Madina, yana da kariya da dai abubuwa ga su nan da yawa burjik. Saboda haka mafita ne ita ce, inda ka san idan ka aikata addinin babu matsala, to ka yi abunka. Inda kuma ka san idan ka saba da abin da yake, ko da kana kan daidai din akwai damuwa, to a shawarance gara ka haƙura ka bari.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zuwa. Ya zo ba ta ku zo ku musulunci ba, a'a. Da awa ya fara da fice ba har ta kai ga ana yin jihadi. Saboda haka shi kowane al'amari na addini ana bin sa daki daki, salo salo, mataki mataki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har Allah ta'ala ya sa mutum ya kai ga abin da yake so ya cimma buri. Allah ya samu dace. Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam, wata rana, Allah ku sauraron ba mu wani tarihi da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam sun zo suna zaune a ƙofar masallacin Annabi, sai suka ga wani bawan Allah ya zo zai arwala. Da wannan bawan Allah ya zo zai arwala, sai arwala. Arwalan nan ba irin arwala wacce ta kamata ba ko ta dace. Yana zuwa yayin da ya ga dama. Kuma a gaban imamai guda biyu, ga Imam Hassan ga Imam Hussein. Imam Hassan ya kalli Imam Hussein ya ce, "A ka ga wannan bawan Allah ba bai iya arwala ba, ko bai arwalarsa daidai ba, kuma ya zo a tunaninsa ya yi arwala zai je ma ya yi sallah. Yanzu ya zami idan muka tinkare shi muka ce masa ya gyara, to ba akwai matsala." A nan sai suka mai wata hikima da wata dabara da wani lu, sai suka zo suka same shi. Ku ji matsayi da daraja irin ta. Suka durƙusa suka kai da shi, suka ba shi girma a matsayinsa na tsoho mai yawan shekaru. Bayan sun kai da shi, sai Imam Hassan ya kalli Imam Hussein ya ce, "Ina fata ka gane mai." Ce, "Eh, kware na gane ku. Kai ba kai ba ne Hassan, kai ba kai ba ne Hussein?" Suka ce, "Kware kuwa, ku ne jikokin manzon Allah." Suka ce, "Kware mu ne." Sai Imam Hassan ya kalli Imam Hussein ya ce, "To gardama muke, ko muna da tambaya a gurinka, muna son ka ba mu amsa, ka raba mana gardama tsakanin ni da ɗan uwana." Sai suka ce masa, "Muna gardama da ko kuna son mu samu gamsuwa daga gare ka. Imam Hassan ya ce, Hassan ya ce bi na iya arwallah, iya arwallah, ni ma na ce na fi shi iya yin arwallah. Sai muka zo gurinka, za mu yi arwallah ka gani, domin ka tantance ka fitar mana a cikin arwallata ko ta Husaini wace ta fi kyau, wace ta fi cancanta." Ya ce, "To ku yi arwallah in gani." Aka je aka samo ruwa, ga tsoho a zaune ina kallon su. Saboda haka Imam Hassan ya arwallah, ana ji na ko, tun daga farko har ƙarshe tsohon nan yana kallon su. Bayan ya yi ya kammala, ya ce, "To kai ma Imam Husaini." Imam Husaini ya ɗauki buta gaban tsohon nan, ga Imam Hassan a kusa da shi, ya arwala tun daga farko har ƙarshe. Ko sai mai tsohon nan yayi? Ko sai me ya ce? Sai to ai ni gaba ɗaya ma ni kun fi ni iya yin arwala, ai ni ba haka nake yi ba. Ni daga yau ma irin wannan arwallai da kuka koya ma irin ta zan dinga. Salawatu ala Muhammad wa ala Muhammad. To kun ga abin da yake son magana a nan gurin, cikin hikima, cikin dabara, cikin method, sun saita masa arwallarsa ba tare da faɗa ko gwalewa ko kushewa ko cin fuska ko kuma a nuna mai bai iya ba. Shi addini ba kamar Allah ta'ala ya faɗa, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Kun ga a nan sun mai hikima kuma sun mai wa'azi mai kyakkyawa wanda sun janyo shi ya fahimce su, kuma ya arwala irin wacce ake son yi, wanda da sun bujuro masa ta sigar bai iya ba, ko kuma ta sigar akwai gyara, ko kuma ta sigar wani abu da wani Allah zai iya tunzura, kaga an samu matsala. Sai daga kullum dai abin da ke nuna mana a nan gurin shine, dan Allah duk abin da za mu kasance muna sa hikima da mau'izatul hasana, wato wa'azin da ke kyakkyawa domin da'awa zuwa ga addini. Allah ya samu da shi. Ina da tambaya ne ta Shi ga ta sai wuri. Akwai maganganu kala-kala da suke ta bayyana. Dan na ji karatun wani bawan Allah. Ana ce masa Alfarma Konni, ina jin kuna jin karatun sa da yake. Alfarma Konni. Ya yi fito wai ni ina ji, ina tare da shi. Duk kullum kwana ɗaya in ya karatu ina ji. Alfarma Konni. Maganganun da yake, kuna ji na? Ku saurara. Maganganun da yake yi, bari in kama magana. Shi ce a gaskiya domin Allah shi a yanzu bai da taqiya ba. Ya kawo hujjoji na imamai da yawa. Ya kawo hujjoji da suke ta faruwa a jiya da yanzu. Wanda da kawo yancin maganganun wanda suka nuna ana yin taqiya. Shi hujjar da ya dogara da ita ce, yaya za a yi kai da kake akan daidai? Malam, kana jin kai da kake akan daidai, kai da kake akan shiriya, kai da kake da imamai tun daga manzo zuwa ga imaman nan, duk wani abu da kake nema kana da shi. Kuma Allah ya faɗa wani kulli qaumin had, kowace jama'a tana da haji. Lokacin manzon Allah shine haji, bayan shi Imam Ali, bayan shi wanda ya zo bayan shi, bayan shi kowane ƙarni yana da haji, mana mai shirye da su. Wani kulli qaumin had. Kuma a yanzu muna da hadin ɗinmu mai shirye da mu a nan kusa da mu, mu ce ga malam. Idan an yi gaba misali ga Ayatul Misali, haka haka ne, muna da hadi masu shirye da mu. To sai to shi yake ganin yaya za a yi muna da hadi gashi a tare da mu, kuma muna riko da wani wanda yake ba hadin ba, shi gaskiya ta yi bai daidaita ba. Kuma Allah ne fara wani kulli qaumin had, ya za mu karkace. Ya kamata kawai abin da za a yi ai mu tsaya mu fito wani kwalo-kwalo, wani kumbiye kumbiye, kai mutum mu bona hadin din mu zo na lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na kammala.